A lokacin da kike gabatar da kanki, kin ɗauko magana ta cewa yadda aka yi aka samu kai a cikin wannan matsalar. Yanzu ne lokacin da zaki baje komai a faifai. Ya aka yi jihar Katsina ta tsinci kanta a halin ta tsinci kanta a kwanakin baya?
To, babban matsala gaskiya ta faru ne, mafi akasarin daga ƙaramin matsala ne take zama babba.
Na'am.
Iyaye suna da rawar da za su taka akan 'ya'yayensu. A misali, idan Allah ya baki 'ya'ya suna marayu, ba mai taimakon su, ke ce idon su akan komi. Yaron ka ya je makaranta, ke za ki sani. Ina yake zuwa, ke za ki sani. Me ya shigo da shi, me ya fita shi, duk ke ne za ki sani. Ɗakunan 'ya'yanki za ki bi su dake duk lokacin da suka dawo, ki je ki gani, ko in sun fita ki bi ɗaki su ga me suka aje, me suke mu'amala da shi, da wa suke abota. To sai ka saki yaran su tafi wai dan suna marayu ba su da iyaye. Mijina ya rasu shekara 30 da kusan 5 da ta wuce. An bani da yara guda bakwai. Ni ce ɗaukar nauyin su, ni ce cin su, shan su, sutura su, duk wani abu da ɗawainiyar makaranta. Baka da wani mutum guda ɗaya wanda zai zo ya ce gashi ko da riga makaranta ne. Yanzu ka shiga makarantun mu ka gani. Yara za ka gan su riga baƙi ƙirin, ɗan kilin da za a saya na 50 a wanke babu. Wani yaron bai karya ba zai tafi makaranta. Laifin wa? Mu ma iyaye muna da rawar da za mu taka. Mu mu dage mu nema mana. In ba a taimake mu ba, mu taimaki kanmu. To me zai sanya yaro, mafi akasarin abin da ya jefa 'ya'yanmu cikin wannan wahalhalun yunwa ce. Kuma da mu iyaye mun kasa dagiya mu tsari 'ya'yanmu. Ke ki fafutuka, ki sana'a ko wace iri zaki iya yi inda zaki kare mutuncinki. Ba ki ɗora ma ƴarki talla ba dan ke kina da marayu, ɗora ma yaro talla ya bi kwararo lungu da lungu, sai abu ya faru a zuwa ita cewa wallahi tallahi. Za ka ga cikin unguwa idan aka ce wannan mutum ya mutu, mutanen da ke cikin unguwa ba su iya taimakon wannan bayan Allah su ga wace rayuwa suke yi. Wanda ya kamata, wane ya mutu, mutumin kirki ne, kowa ya sani me 'ya'yan shi suke ciki. Shin yaran nan suna zuwa makaranta, gansu cikin unguwa suna yawo? Me ya kamata ka yi? Ka bincika me yayi ciki, kai ko ɗaya ne ka ɗauki nauyin shi, ka ƙara naka ya je makaranta. Zai taimake kanka, zai taimaki unguwarku. A lokacin da wannan ƙungiya ta mu ta fara mitin a wurin nan, mazajen unguwa muka tara lokacin da yaran nan suka ɓillo da shaye-shaye suka fara. Muka fara wannan mitin, duk sati ake zama ana mitin da guda guda mutanen sai su zare, wata rana sai mu biyu za mu zauna. Muna ji muna gani muka haƙura da abin nan ɗin. Suna ganin kamar mun sa ido akan 'ya'yansu, ai mu ma muna da 'ya'ya. To in ɗanka na da kirki, na wancan shi zai lalata naka. Daga nan yaro sai ina, sai ya shiga ya faɗa duniya, kai kama ka san inda ya tafi ba. Sai ga yaro ya hau mota ƙarami ya tafi Lagos, shine Benin, shine ina, ya je neman abinci. Wanda haƙƙin iyayen shi ne su yi wannan. Wani uban ma da ran shi za ga shi babu ruwan shi da abincin 'ya'yan shi. Me ka so ɗanka yayi? Baka ba yaro abinci ba, baka kula da uwar shi ba, baka iya riƙe mata guda sai ka auro biyu ko uku, kai a ce mai mata. Kuma cikin matan nan ko omo baka iya sai musu. To me kake so 'ya'yanka su yi? Ta ya za a yi 'ya'yan sun girma su ji kanka? To wannan matsalar ta fara daga gida ne. Wallahi duk kafin a shiga da gida yara sun samu tarbiyya da farko, wannan bai faruwa.